An ba ku sauran kuɗin masu ma za su kawo insha Allah za a
Kana tare da Hassan Ashiru Hussaini mai unguwar Daranda.
To ko za ka gaya mana menene abin da ya kawo ka wannan hukumar?
Wani fili aka siyan mun a Gwammaja mai lamba 61. To sakamakon an siyan mun da shi, sai aka zo ana yin rigima cewa akwai waɗanda aka fara siyarwa da filin. Sai na je na musu magana akan a dawo mun da haƙƙina. To shi ne Allah ya taimake ni aka zo wannan hukuma mai albarka ta shiga cikin tsakani, aka yi maslaha akan za a dawo min da kuɗina naira miliyan 2. Yanzu gashi cikin hukuncin Ubangiji an bani naira 500,000. Ragowar ma in Allah ya yarda idan aka fara sakin approval za a bani da yardar Allah.
To kamar yadda na fahimta, kana nufin wannan kuɗin a baya ma an kawo ma wasu kuɗaɗen kenan?
Eh, a baya an kawo waɗansu
Kuɗaɗen wanda suke cikin account ɗin wannan gida.
akawun, eh, yana cikin akawun ɗin wannan gida.
Wanda da zarar an ba da approval za a fitar ma da su.
Za a ba in sha Allah.
To zuwa yanzu kamar naira nawa aka baka a cikin miliyan da su wayanda suke account da wayanda yau kai katari ciyaman ya baka su hannu da hannu, ma'ana cash kenan, nawa kenan ka samu a cikin miliyan 2?
To, a cikin kuɗin dai an kawo 1,200,000. Sannan aka rubuta approval a lokacin an riga an rubuta na 1,150,000 a ranar, sai wani ya kawo 50,000 a cikin irin kuɗin. Sai aka shigar da ita cikin akawun. To sannan kafin a kawo wannan 500 ɗin a yau nake ji shi ma akwai wanda ya kawo naira 80,000. Ka ga jimillar kuɗin aka haɗa za su koma miliyan 1, za su koma 1,780,000.
1,780,000. Yanzu in na fahimce ka, kuɗin da suka yi saura ba su kai 500,000 ba kenan wanda kake bi.
Eh, ba su kai ba.
To wane kira za ka yi ga su ita wannan hukuma da kuma su ma'aikatan wannan gida?
To, kamar dai yadda suke ta ƙoƙari suke taimakawa bayin Allah a wajen ƙwato musu haƙƙinsu, ina kan Ubangiji Allah ya ƙara taimaka musu, ƙara jajircewa, ya ba su ƙwarin gwiwa a wajen karɓo haƙƙin jama'a su bayar da shi. Ubangiji Allah ya taimaka musu kamar yadda suke wannan taimako, su ma Ubangiji Allah ya taimaka musu akan dukkan al'amuransu.
To mun gode.